Turƙashi, da alama dai nasara ta tabbata ga Gwamna Abba Kabir Yusuf. Domin kuwa a yanzu yau ɗin nan za a iya cewa da yammacin wannan rana ne wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, shugaban na Najeriya, wato ya aika saƙo na musamman zuwa ga Abba Kabir Yusuf, inda yake taya shi murnar cika shekara 61 a duniya. Baya ga wannan kuma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya faɗi wasu kalamai wanda za a iya cewa 'yan jihar Kano ba za su manta da su ba, musamman ma 'yan ɓangaren jam'iyyar ta NNPP a yau za su kwana cikin annashuwa da kuma samun ƙwarin gwiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu kuka fara zuwa, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora suke zuwa gare ku cikin sauƙi. A yammacin wannan rana dai ne wani sako na musamman wanda ya fito daga mai bawa wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ko kuma mai magana da yawunsa ta fuska abin da ya shafi siyasa da mu'amala a ta kafafen sada labarai a sada zumunta. A yau dai za a iya cewa saƙon na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zuwa ga gwamnatin Abba Kabir Yusuf shine a batun taya shi murnar cikarsa shekara 61 a duniya. Sannan kuma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yaba ma Abba Kabir Yusuf kan yadda ya jajirce ya dinga gwagwarmaya tun yana PA har kuma Allah ya kawo shi matsayin gwamna, wanda za a iya cewa wannan gwagwarmaya da Abba Kabir Yusuf ɗin ya sha yana ɗaya daga cikin gwamnoni masu ɗumbin tarihi wato a Najeriya da ba za a iya mantawa da su ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yaba ma gwamnatin ta Abba ta ba duba da yadda ya jajirce yake ayyukan raya ƙasa, duk da yake yana fuskantar shari'a wanda jam'iyyar adawa ta APC, wadda kuma ta kasance ita ce jam'iyyar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wato take ƙalubalantarsa a gaban kotu. Sai dai kuma an sha mamaki ganin yadda Tinubu yake yaba ma Abba Kabir Yusuf ɗin da kuma yadda ya yaba ma ƙoƙarinsa da ƙwazonsa da yadda ya jure wato irin gwagwarmaya da fama da mahassada da yake ta yi a wannan jiha, kuma ba hakan bai hana shi komai ba. Wannan dai za a iya cewa yabo da jinjina na nuni da cewa tamkar Abba ya samu nasara ne ma a gaban kotun.